Na manzon Allah ne, to ba annabi baya tantan, shi kadai ne, baya tarayya da kowa a cikin annaba. Ka dubi yadda duk annabawan nan fa, in ka dube su sai ka ji Allah ya ce: "Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum." Duk annabin da zai zo, za a aiko shi da yaren shi ne don ya gaya ma mutanen su saƙon Allah, iyakansu kenan. Wani annabin ba don karewa sai da aka faɗi yawan mutanen nashi gaba ɗaya. An ce: "Ma arsalna min rasul illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum." Amma da aka zo sai aka ce annabi Nuhu mai, annabi Yunus ne, aka ce: "Fa nabaznahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidu." Kaga an aike shi wajen mutum 100,000. Amma maza Allah ne aka ce: "Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi." Kowa da kowa, mutane da aljanu, a aiko manzo Allah wurin su. Kuma shi sai Allah ya girmama, yadda na gaya mana, komai na manzo Allah, Allah ya girmama shi. Ma annabi balarabe ne, sai ya ce: "Fa inna ma yassarnahu bi lisanika litunzira bihi qauman ludda." Wani wuri sai ce: "Fa inna ma yassarnahu bi lisanika la'allahum yatazakkarun." Alqur'ani sai ya zo da larabci don mutane su san menene annabi bai larabci. Bai zo kamar sauran yadda annabawan da suka zo suka gabata ba. An fahimta? Wannan kuma don Allah ya girmama annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Ya isa ɗaukaka, ya isa girma, ya isa buwaya, ya isa alfahari, ya isa godiya, ya isa daɗin kai, ya isa tunƙaho, ya isa farin ciki, inda Allah ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa lahira ba duk za mu mutu ba, wasu ba su mutu ba. Duk wanda ya shiga kabarinsa, ka tambaya ka ji da mala'iku ke tambayar shi. Laraba, mala'iku an gaya maka larabawa ne? Me yaransu? Me yaransu? To me yaren mala'ikanci? Menene yaransu? Su dama suna magana ne, yare da suke magana ba da harshe ba ne, ba da harshe ba ne. Suna magana da gangan jikinsu gaba ɗaya ne kawai. Kuma mala'ika baya magana sai abin da Allah ya ce masa kawai. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Amma mala'ika, shi yasa mala'ika Jibrilu idan zai zo gun manzo Allah, sai ya zo da suran wani sahabi, ana ce masa Dihiyatul Kalbi, don ya zama yana da harshen da zai yi magana, yana da idan zai ga annabi, annabi ya gan shi, yana da hannu, yana da kafa, yadda za su yi magana da manzo Allah. An ce shi Dihiyatul Kalbin nan kusa a cikin sahabbai ba mai kyansa. Saboda haka inna Allah hasanun yuhibbul hasana. Allah na sa abu da kyau, sai ya sa mala'ika Jibrilu in zai zo sai ya zo da sigar Dihiyatul Kalbi, kyakkyawan gaske ne a cikin sahabban manzo Allah. Ana cewa, wasu na cewa da za a gwada ɗaya da ɗaya babu mai kyansa in ba Sayyiduna Hasanu da Husainu ba, saboda suna kama da manzo Allah. Shi ko manzo Allah, ka san wajen kyau an gama daga wurin shi. Shi yasa da ya je ga annabi Yusuf a sama, ya ce an ta cewa annabi Yusuf mai kyau ne. Wala ma ra'aynahu akbarnahu wa qaqara aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Annabi ya ce da na je na gashi sai na ga abin ma kai rabin kyau na ba. Shi duk shi ne ma mata suka gashi suka rude. To ya annabi ba su rude ba? To shi an jarabce shi da su ne. Eh, Allah kada ka jarabce mu da su, wanda kai ya tsaya a nan. An to saboda haka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam komai nashi ba irin na mutane ba ne, don Allah ya girmama shi. In ka je kabari a lahira, a kabarinka da larabci za a tambaye ka. Ba za a maka nufanci ba, ba za a ma yarbanci ba, ba za a maka ibo ba, ba za a ma fillanci ba, ba za a maka zabarmanci ba, ba za a maka ibira ba, ko ba ma za a yi maka ba, ko ci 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 ba. Duk maganar ta, duk ba maganar Chinese ko I am coming, I am going, duk wannan babu shi kawai. Za ka faɗa bilisani nabiyyika alaihi salatu wassalam, da larabci za ka yi magana. Inda a